Wasu sun ɗauka ko na tsani kamfanin Apple ne, wasu kuma sun ɗauka ko ina son kamfanin Samsung ne, amma zan gaya muku kamfanin da nake so a ƙarshen wannan bidiyon. Amma tambaya mai sauƙi a nan shine, me yasa kamfanin Samsung suke ahead of kamfanin Apple a koda yaushe akan kowane sabon innovation? Ma'ana dai duk wani sabon abu na kimiyya da za a suke, za ga kamfanin Samsung sun riga samun wancan abun shekaru 2, 3 gaba da kamfanin Apple. Kamfanin Samsung sun fara aiki da OLED display ne a farkon wayansu da suka fara sikewa na smartphone a duniya, wanda aka sake a shekarar 2010, wato Galaxy S. To amma ko kusan yaushe kamfanin Apple suka fara aiki da QLED? Sun da ya ɗauke shekara 7, ma'ana sai akan iPhone X nasu suka fara aiki da OLED display. Sannan kuma Samsung suka fara kirkiran wayoyi manya-manya wanda suka fara kan Galaxy Note nasu da suka sake a shekarar 2011. iPhone kuma ba su fara yin waya manya-manya ba, irin wayan da suke da manyan batiri, manyan screen da sauransu, sai akan iPhone 6 Plus nasu wanda suka sake a shekarar 2014, wato sai bayan shekara 3 kenan. Idan aka zo bayani akan AOD, wato Always On Display, Samsung suna da shi tun akan Galaxy S7 nasu da suka sake a shekarar 2016. Bayan Apple sun yi dariyansu sannan kuma sun ma tokane su, sai suka zo suka fara amfani da shi akan iPhone 14 Pro nasu bayan shekaru 6 kenan. Sannan kuma idan muka duba high refresh rate, Samsung suna da shi tun akan Galaxy S20 nasu da suka sake a 2020, wato 120 refresh rate. Amma iPhone sai akan iPhone 13 Pro nasu suka fara amfani da 120 refresh rate. Sannan kuma akan base models nasu ba su fara amfani da shi ba sai akan iPhone 17 normal. Duk da cewa a wannan karon shekarun ba su da rata da yawa, shekara ɗaya ne kawai a tsakaninsu, amma kuma har yanzu iPhone sun yi latti. Idan muka duba USB-C, Samsung su fara aiki da shi tun akan Galaxy Note 7 nasu da suka sake a shekarar 2016. iPhone kuma ba su fara amfani da shi ba sai akan iPhone 15 Pro nasu, ko kuma in ce iPhone 15 series nasu, bayan shekara 7 kenan. Idan muka zo ta ɓangaren AI, Gemini integration ya fara ne akan S23 series wanda aka sake a 2023, wanda kuma iPhone har yanzu ana expecting za su fara amfani da shi ne a November 2026. To kun ga taƙaice dalilin da ya saka kuke gani kamar na fi son Samsung akan Apple kenan. Amma duk wanda yake binciken wayoyi zai gane cewa Apple suna yin abun su ne latti, sannan kuma idan suka zo suka cire abun, sai mutane suke aiki da Apple suka kamar wani sabon abu ne suke da shi a wayansu, wanda mu kuma mun sha aiki da shi har mun gaji da shi. Sannan kuma mutanen da suka tsaya saboda su ji wani kamfani na fi so a cikin kamfanin da suke kirkiran wayoyi, to ga kamfanin nan, kamfanin Huawei ne. Na fi son kamfanin Huawei akan kowane kamfani a duniya a halin yanzu, sannan kuma su ma saboda innovation nasu ne. Idan kuma wani kamfani ya fito wanda ya fi su innovation, zan bi wancan kamfanin in bar su, amma a yanzu kan ban ga kamfanin da ya sha kamfanin Huawei ba. Sannan kuma dalilin da ya saka bana aiki da kamfanin Huawei saboda samun abubuwansu bayan tsada ɗin ba ma available ba ne. Shi yasa nake amfani da kamfani na da na fi so na biyu, wato kamfanin Samsung. Kai dai bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.